Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na fatawoyi. Shirin fatawoyi shiri ne da ku masu kallon mu kuke turo tambayoyinku domin samun amsoshinsu daga bakin malam. Tare da ni Fatima Ismail Ibrahim, sannan kuma a tare da mu akwai malamin mu wanda yake amsa mana tambayoyin da ku masu kallon mu kuke turowa, wato Malam Aminu Khidir Idris. Malam, barka da shigowa shirin namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu kallon mu, a yau tambayar mu ta farko a cikin wannan shirin ita ce, tambayar tana cewa kimanin shekara 3 kenan bana iya rama azumin da ake bina. Don Allah malam, yaya zan yi na rama?
To, alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa badu, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato shi mutumin da baya iya yin azumi kala-kala ne. Akwai mutumin da cuta ta sa shi ba zai iya rama azumi ba, ko kuma ba zai iya yin azumi ba, rashin lafiya. To zai jira sanda rashin lafiyar ta warke sai ya rama azumin da ake binsa ko da shekara nawa ne. Akwai mutumin da kuma za ki ga wata cuta ta same shi, amma cutar ba wacce za ta warke ba ce. To yana da bambanci da wanda yake cutarsa cuta ce da ake sa ran warkewarta. Duk mutumin da ba shi da lafiya ake saka ran cutar za ta warke zuwa lokaci kaza, to sanda cutar ta warke zai rama azumin da ake binsa. Dalili, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa man kana minkum maridan aw ala safarin, sai ce fa iddatun min ayyamin ukhar. Wannan ya nuna cewa marar lafiyan da ake zaton zai warke zai rama ne bayan ya warke. Amma idan cutar ta kuma, tunda ta ce shekara 3, idan cutar ta wasu likitoci ne ƙwararru a ɓangaren su, amintattu, musulmai, suka haɗu cewa cutar wane ba za ta warke ba, ba a sa ran ta warke, sai dai i ci gaba da rayuwa a haka, kin ga babu zancen yaushe zai rama azumi. So da haka wannan mutumin abin da yake kansa shine zai ciyar sakamakon wannan duk azumin da isha, sai ya ciyar sakamakon wannan azumin. Amma da alamu wanda ya shekara 3 yana cuta, insha Allah muna sa rai cuta ce da za ta iya warkewa. So da haka za ta jira sanda ta warke sai ta rama shekara nawa ne ko azumi nawa ne ake binta, sai ta rama wannan azumin.
Tambayar mu ta gaba tana cewa don Allah malam a jawa mata masu neman junansu kunne, wallahi malam lamarin ya ƙazanta.
To, wato kamar da 'yar uwa ta faɗi, jan hankali ko jan kunne ga mata masu neman juna, wato mu sani cewa dukkanin wani abu da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta shi tsakanin al'umma, wannan abin duk mutumin da ya aikata shi, wannan sunansa wanda yake saɓa wa Allah Maɗaukakin sarki. Mutanen Annabi Lut maza ne suke neman maza, kamar yadda wannan kishiyar wancan ce, mata ne suke neman mata. Amma Allah Maɗaukakin sarki mai musu daga garin ya yi cak, sai da ta kai wani ƙololuwa sai Allah ya kifar da garin, sai kuma ibisi da ruwan duwatsu na wuta. To kin ga wannan wata ɓarna ce wacce za mu iya cewa al'ummomin baya ma da suka gabata gabaki ɗaya babu waɗanda suke yin ɓarna irin wannan ɓarnar, cewa mace ta nemi mace ‘yar uwarta. A tarihi Ƙur'ani ba inda ya kawo mana wannan, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba inda suka kawo mana wannan. Amma sai gashi mun zo mun tsinci kanmu a wani yanayi wanda yake bala'i ya shigo irin wannan. Saboda haka jan hankali ga mata sai su kalla su ga cewa abu na farko Allah Maɗaukakin sarki ya tsara wa mace hanyar da take na biyan buƙatar ta ita ce ƙarƙashin aure, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce faman ibtagha wara'a zalika Fa'ula'ika humul adun. Duk mutumin da i nemi wata hanyar jiyar da kanshi daɗi ko biyan buƙatar shi ba ta hanyar matar shi ba, ba ta hanyar aure ba, ba ta hanyar baiwa da imallaka ba, Allah ya ce wannan 'yan ta'adda ne. So da haka duk matar da ta nemi biya wa kanta buƙata ba ta hanyar aure ba, to ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a kanta. Abu na biyu, wannan harka abu ne da yake zai iya kawo yankewan nau'in ɗan adam a ban ƙasa. Ya za a haife ki ta hanyar aure, ke kuma ki yanke irin wannan alaƙar wacce ta hanyar da ta samar da ke kenan. Idan yanzu mata za su ce sun daina, sun samu hanyar biya wa kansu buƙata a junansu, to kin ga kenan an yi me? An kawo hanyar da za a yanke, da za a ƙarar da nau'in ɗan adam daga ban ƙasa. Domin mata ba sa aure balle su haihu. So da haka wannan ya kamata mu kalli waɗannan abubuwan. Farko mu ji tsoron Allah, shine ƙololuwan lamari, mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu ji tsoron Allah, mu bar dukkanin wani abu wanda yake saɓo ne na Allah ko abin da Allah Maɗaukakin sarki bai yadda mu aikata shi ba ne. Idan muka yi haka sai kuma wanda suke sai su tuba abin da suka aikata na baya, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe musu. Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Amin ya Allah. Tambaya ta gaba take cewa malam, wanda ake bi azumin Ramadan zai iya yin azumin ranar Arfa?
To, malamai suna yin magana akan cewa shi ramuwar azumin Ramadana abu ne da yake muwassa, yana da lokaci tun daga bayan sallah har zuwa kafin wani azumin. Dalili na Aisha take cewa ina shan azumi ba na ramawa tun daga wani azumin har sai wani azumin ya kewayo, ana dab da zai zo sai in rama azumin da nake ake bi na. Saboda me tace? Saboda hidima da nake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kin ga azumi na ramuwa yana da lokaci tun daga bayan sallah har zuwa kafin wani Ramadana. Shi kuma azumin ranar Arafa azumi ne da yake mudayyaq, ɗan lokaci ne yake da shi. In baki yi a ranar ba shikenan babu zancen kirama, babu zancen cewa to bayan sallah bari in rama azumin ranar Arfa. Wanda i ranar Arfa ya samu abin da ya samu, wanda bai ba shikenan ya wuce shi. Duba da wannan, da yawa daga cikin malamai suke ganin cewa babu laifi wanda yake ana bin sa azumin da yake yalwatacce ne irama idan bai samu ramawa ba, ko kuma in ce abin da aka fi so in ana binki azumin Ramadana daure ki rama kafin azumin nafila. Amma idan lokaci ya haɗar miki ba ki rama ba, kuma ga azumin nafila musamman irin azumin ranar Arfa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana irin garaɓasar da take ciki, bai kamata mutum ya bari ba. Lokaci ya zo ana binki azumi, babu laifi za ki iya azumin ranar Arfa, in ya so daga baya sai ki dage ki rama azumin da ake binki wanda yake na Ramadana ne.
Malam, tambayar mu ta gaba take cewa menene hukuncin wanda yake da halin yin layya amma ya ƙi yi?
To, da farko bari mu ga me hukuncin layya. Ita layya aba ce sunna mu'akkada. Abinda ake ce ma sunna mu'akkada shine wata sunna da take da ƙarfi, wataƙila Annabi sallallahu alaihi wasallama bai gushe ba duk sanda ta zo sai ya yi ta. Wannan sunna ce wacce take da ƙarfi, ta sha bamban da sauran sunnoni. Ita bata kai wajibi ba, sannan ita kuma ta fi sauran sunnoni wanda ake yau da gobe. To yin layya sunna ce mu'akkada ta Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda bai kamata mutane su barta ba. Sannan na biyu, akwai amfanuwa ga wanda ya layya. Misali Allah Maɗaukakin sarki yake cewa lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah Maɗaukakin sarki baya amfanuwa dangane da naman da kuka yanka na layya, baya amfanuwa dangane da jinin da kuka zubar, sai dai ku ne idan kun yi wannan layyar kuke samun taƙawa. Kin ga kenan wanda ya layya yana ƙara kusantar Allah Maɗaukakin sarki. Kenan babu wani dalili da kana da halin yin layya za ka ƙi. In kana da halin yin layya ka yi, Akwai lada a cikin yin layya mai yawa. Abu na biyu, akwai wanda ya yi layya yadda ake so ya yi da naman, ana so ya kasa shi uku, ya bayar da wani sadaka, ya bayar da wani kyauta, sannan ya ci. Kin ga idan ya bayar da sadaka lada ne a ciki, in ya bayar da kyauta lada ne a ciki. To ya ga hanyar samun lada za ta zo kana da halin yi kuma ka ƙi. So da haka kiran da zan yi a nan gurin ga al'umma baki ɗaya, duk wanda ike da halin yin layya ya fitar da kuɗinsa ije isiya rago ƙato mai ƙiba mai mai lafiyayye ya yi layya da shi, domin an fi so a samu lafiyayye ije isa lafiyayyen rago yi layya da shi. In ma Allah Maɗaukakin sarki ya hore ma bayan ragon, za ka iya sayan raƙumi ko sa, shi ma su yi yanka, ka raba wa al'umma wasu sadaka wasu kyauta, kai ma ka yalwata. Sannan abu na biyu, ko mutum yana da aure ko ba shi da aure zai iya yin layya, mace ko namiji, dukkaninsu waɗannan za su iya yin layya, saboda harka ce ta neman lada. Yanzu misali in aka zo yin nafila kafin sallar azahar min sunanin rawatib, kin ga ba bambanci, mace za ta yi, namiji zai yi, kowa zai iya yi. So da haka sanda ake neman lada rige-rige ake. Allah ya ce wasabiqu ila maghfira, gaggawa ake aikatawa lokacin da aka samu ta garaɓasa ta yin aikin alkhairi, kai maza ka aikata don ka shiga cikin wannan ladan, ba mutane su ringa nokewa ba.
Malam, tambayar mu ta gaba tana cewa a yi wa mijina nasiha, na kama shi yana zantukan da ba su dace ba da mata aure.
Matar aure, abu na farko Allah Maɗaukakin sarki da ike lissafa matan da ba a aure su sai ce wal muhsanatu minan nisa'i, ya ce da matar da take da miji. Saboda haka mutum baya aure akan aure, wannan haramun ne. Abu na biyu, ba a neman aure akan aure. Mace in wani ya zo ya fara neman aurenta ma musulunci ya haramta wani ya shigo, balle matar da take da aure wani ya riƙa zance, tunda ta ce zantukan da ba su dace ba. To kin ga zai ɗauki abubuwa da dama, amma dai almuhim shine mu sani cewa babu wani abu da yake shiga tsakanin matar da ba muharrama ba ce ga wani mutum sai mai sai aure. To tunda tana da aure, ya sani cewa duk wani mu'amala da zai da ita haramun zai aikata. Wani saurayi da ya zo ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama zai musulunta amma ba zai bar yin zina ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama hankalin sahabbai ya tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shiga, ba komai, shiga musulunci. Bayan ya shiga, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mata tambayoyi, ya ce za ka so a yi zina da babarka? Ya ce ina. ‘Yarka fa? A'a. Matarka fa? A'a. ‘Yar uwarka fa? Ya ce to yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wacce za ka yi zina da ita babar wani ce, ‘yar wani ce, matar wani ce, ko kuma ya kasance ‘yar uwar wani ce. To wannan bawan Allah yadda yake zancen da basu dace ba da matar aure, kin ga zai so ai da matarsa?
Ba zai so ba.
Ba zai so ai da matarsa ba. Zai so iga mahaifiyarsa wani yana zantukan da basu dace ba da ita?
Ba zai so.
Ba zai so ba. Haka ‘yar uwarsa. To sai ya kawo cewa abin da yake aikatawa ga wasu matan, shin idan da matarsa ce ya zai ji? In babarsa ce ya zai ji? Sai ya ɗora a kansa, sai ya gane cewa ashe abin da yake aikatawa shi ma wancan da yake mar inda zai ji ba zai so ba. Sannan matarsa ta ce mijinta ne, kin ga ya nuna me yana da aure. To mu dawo kansa shi a karan kansa. Yanzu mutumin da yake da aure ya kamata a ce da shi za a ci mutuncin aure. Musiba ce ta shigo yanzu da yawa, za ki ga mace tana da aure, miji wani zai ce kashe aurenki na aure ki, ko kuma wani za ki ga yana neman matar aure da lalata. To duka mu sani wayannan abubuwan barna ce. Ita kuma barna aba ce da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta ta. Sannan mu sani cewa duk abin da kai za a ma, yana can yana ƙulla alaƙa da matar wani, in bai wasa ba wani zai zagayo ya riƙe dawa da matarsa.
Ba matar.
So da abin da kai za a yi maka irin abin da ka aikata. To sai ji tsoron Allah, ya gane cewa idan bai bari ba Allah Maɗaukakin sarki ba zai bar shi ba. Alal aƙalla tun daga nan duniya Allah zai iya kama shi, shi ma a riƙa irin wannan abin da matarsa ko sama da shi. In ma Allah bai mar haka ba, sai tuna in ya je lahira Allah maɗaukakin sarki ba zai bar shi ba. Na'am.
To masu kallon mu, saboda yanayin lokaci a nan za mu tsaya. Malam, muna godiya da irin wannan amsoshi da ka ba masu kallon mu. To masu kallon mu, duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe, amma ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin ku dinga jin irin amsoshin da malam zai dinga bayarwa akan tambayoyi da ku masu kallon mu kuke turowa. Ga mai son turo da tambayoyinsa zuwa wannan shirin namu, zai iya turowa akan lambar waya da take yawo akan screen ɗinmu. Malam, ayi salama da masu kallon mu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, ni Fatima Ismail Ibrahim nake cewa sai an jima.